Alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sai da Ke, kashi na 74. Da fatan mun sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu, amin summa amin. Kwana 3, kwanan Momi 3 da yin odar kayan lefen zuwa da kayan suka yi so. Aka sauke su a falon Daddy. Kallo ɗaya za ka yi wa kayan ka fahimci ba ƙaramar dukiya aka narka a wajen ba. Abin sai wanda ya gani, komai iri ɗaya aka saka, babu wani bambanci. Kama daga kan sutura har adadin yawansu. Kaloli ne kawai bambanta kayan da akwatunan wani da pink ne ga baki ɗaya. Sai dai set ɗaya dark pink, ɗayan kuma light pink. Na ina kuma brown color ne, ita ma dark and light ne. Sai na Walida su kuma purple color ne, su ma dark and light. So sai Daddy ya ba ƙoƙarin Momi tare da saka mata albarka. Don ya san ba ƙananan kuɗi ta kashe ba, da aƙalla za su kai kimanin miliyan 2.5. Ko su Rai Zariyan da Musaddi da suka gani sai da suka jinjina a Momi. Inda Musaddi ya kafe da kai da fata ya ce shi kan babu abin da zai ƙara a lefansa. In dai ba riya Momi take so yi ba. Shi ma dai Ariyana ka ya faɗa don nuna Momi ƙoƙarin da ta kaɗai ya wadatar, ba sai sun ƙara da wani abu ba kamar yadda ta buƙaci su yi in suna da ra'ayi. Hakan ko ya yi wa Momi daɗi a rai don sun nuna yaba wasu a gare ta. Rais kaɗai ne ya ce a jira sa zuwa dare, akwai abin da yake so ya ƙara a lefansa. In ya so gobe sai a kai duka. Dan momi da ta yi tunanin yau da yamma a kai na Wahida da Walida, ganin lokaci na karatowa. Ita kuma ina ya sai a kai nata gobe da safe. Amma da Rais ya faɗa ka sai Momi ta bayan uwan ta da ta kira haƙuri akan su bari sai goben Allah ya kai mu. Da daddare ko sai ga Rais ya shigo da wata katuwar leda da manyan kwalaye a ciki. Guda bakwai ya ajiye a gaban Momi da ke falo tana zaune tana kallo ita da Ariyana. Me wannan? Ta faɗa tana kallon sa ɗin haɗe da nuna katuwar leda. Ɗan sosa bayan kunnen sai tare da zauna kan hannun kujerar da Momi ke zaune. Ya ce, kayan da na ce zan ƙara a laifina ne. Ariyana, zo buɗe wa Momi kwalayen sai ta gani. Sake da fuska Momi ta daɗe da Ariyana ta fara buɗe kwalayen ɗaya bayan ɗaya tana ajiyewa a gaban Momi. Sarƙoƙi ne na zinari masu ɗan karen kyau. Da kallo ɗaya idan kai musu sai ka ƙara saboda yadda suke ɗaukar idanuwa. Zaro idanuwa Momi ke tana kallon sa da cewa, Ra'is, da ina ka samu kuɗaɗen da ka sayi waɗannan sarƙoƙin? Momi, nawa ne. Eh, na ji, na ka same su na tambaya. Waɗanda nake da su ne cikin akawun na kwashe duka, kuma kin san kuɗin da Daddy ke ban a lokacin. Sai an ban tambaya ba. Na yi amfani da kuɗin ina jujjuyawa, shi yasa suka linku. Tunda ajiya kaɗai ake ba su da amfani. Ajiyar zuciya ta sauƙi haɗe da cewa, Allah ya kyauta. Shi yasa ni bana son ajiye kuɗi a banki su daɗe. Ku dai riƙa kula da abin da za kuna ci da kuma iyalanku. Kada haram ta zo ta shiga ciki. Insha Allah, Momi. Sarƙoƙin ta shiga dudduba tana yaba kyawun sa ɗaya ce ma Ariyana ta kwashe ta kai cikin kayan lefen Wahida. Zaro idanuwa da isiya tare da kallon Momi ya ce, duka? Imana, tunda na gama gani. Ka kyauta sosai, Allah ya maka albarka, ita kuma ya sa rabanta ne. Amin ya raba, amma ni kan ai ba duka na siyo mata ba, sai ka ce wani ɗan shugaban ƙasa ko gwamna zan yi wannan ƙarya. Ƙwaya biyu kacal ne nata a wajen. Sauran kuma ki ɗau ɗaya ga ta nan. Ya ƙare magana tare da ɗauko sarƙar wacce ta fi da tsada a ciki ya ɗora Momi a cikinta. Sannan ya ce Ariyana ta ɗauki ɗaya. Bayan ya ɗauke biyun da su ne na Wahida. Cike da jin daɗin Ariyana ta ɗauka ta nemi shi godiya. Sannan ya sake sa hannu ya ɗauki wasu guda biyu miƙa wa Momi. Waɗannan kuma gudunmawar yaya ne ga ƙannansa, a ba Ariyan ɗaya sa a lefansa, ɗayan kuma a ba wa Musaddiq shi ma ya saka a nasa. Wannan kuma ta amarya Isha ce. Ya ƙara zancen haɗe da ɗauko ɗaya da ta rage ya miƙa wa Ariyana. Da ta so magwada ta sarƙar da ke haɗe har da awarwaro da zobe, sai ƙyalli suke.
Murmushi Momi da daɗi ya gama kashe ta na ganin abin da Ra'is ya yi ga 'yan uwan nasa baki ɗaya, wanda ya tabbatar mata da cewa ɗaya daga cikin burinta ya fara cika na son ganin haɗuwar kan 'ya'yanta. A gaida babban yaya, ina taya su Aryan godiya sosai. Allah ya maka albarka ya ƙara haɗa mana kawunan ku. Ka yi abu mai kyau Ra'is, kuma ka nuna cewa tabbas kai babba ne da sai ci gaba da kula da 'yan uwansa. Ko yanzu na mutu na san ban babbaya da ƙura ba ga 'ya'yana, za ka kula da su sosai tare da ɗaukar matsalar su. Ta ƙare magana tare da fashewa da kukan farin ciki tana dariya. Da hannu biyu ta karɓi kyautar sarƙar zinaren da ya mata, ta kuma tabbatar masa da ita za ta ci shagalin bikinsu, duk da kuwa ba ita kaɗai ce gare ta ba. Hakan kuma ya yi wa Ra'is daɗi sosai, shi ma ganin ya saka mahaifiyarsa farin ciki. Aryana ma cewa ta yi da ita za ta ci biki. Tana ta faman murna da jin daɗi. Inda Rais ya taɓa sarƙoƙin haka aka yi. Momi ta kai ta ɗakin Daddy ta ɓoye kafin ya dawo ta nuna mishi. Aryana ma ta haɗa da tata da ta Isha ta kai ɗaki tare da kiran Isha ta faɗa mata. Ai kuwa har da ya ƙara ta saki saboda farin ciki. Suna gama waya ta kira Rais sai mishi godiya sosai, sai da ya gaji ya katse kiran yana mata dariya. Aryan ma da Musaddi da suka damu mi ta ɗauko sarƙoƙin ta kai wa kowannensa, tana ce musu Ra'is ne ba su ya ce sakale su saka a lefe. Godiya suka yi ta zuba mishi cike da jin daɗi. Shi abin ma sai ya so masa kashi jin kunya, don haka ya kwashi wayoyinsa ya bar gidan. A zuciyarsa yana faɗin, to me idan ka yi wa 'yan uwanka kyauta? Ai yi wa kai ne. Daddy ma sai da ya sa mishi albarka da ya ba ƙoƙarinsa na wannan tunani da na kyautata 'yan uwansa. Ya kuma roƙi Allah shi ma ya ci gaba da buɗa mishi. Da safe 'yan uwan Momi da Daddy suka haɗu wajen kai lefe, kowa na yaba kayayyakin da aka dankara. Wasu suka tafi kai na Wahida da Walida, wasu kuma suka je kai na Inaya, wanda mutum shida kaɗai ne Daddy ya ce za su je, saboda kar abin ya yi yawa tun da jirgi za su bi. Ta kowane ɓangaren iyayen yara sun yaba da kayan da aka narka a 'ya'yansu, kuma sun yi wa waɗanda suka je kai lefen tarba ta musamman tare da shatara ta arziki. Don abban Ina har da gasasshen rago da soyayyun kaji ya sa aka yanka musu. Haka ma iyayen Wahida da Walida sun yi duk wani abu na karramawa da ya kamata su yi don nuna jin daɗinsu da kuma yabawarsu. Inda duka masu kai lefen suka koma bakunan su ɗauke da fatan alkhairi akan abubuwan da aka yi musu. A cikin daren kafin masu kai lefen yan uwan Daddy da Momi su watse, su ma yan uwan Ahmad suka iso da nasu lefen na Isha. Tun ana ƙidaya akwatin da suke shigowa da su har aka daina. Don kuwa set uku ya rasa Ahmad ya mata. Don shi ma yanzu arzikinsa ya buɗe saboda ƙarin girma da ya samu. Wajen aiki yanzu yana samun kuɗi sosai. Yan uwan Daddy ba su sha mamaki ba sai da suka kayan da ake fitowa daga cikin akwatunan. Kaya masu matuƙar kyau da tsadar da ko ba su fi na su da ba to tabbas za su yi kunnen doki. Su ma dai sun samu karramawa da tarba da ya kamata, duk da ba a san da zuwansu ba. Dan Ahmad kin faɗa wa Ishe saboda kar ta faɗa wa Momi su wahalar da kansu bayan hidimomi sun musu yawa. Asali ma da kansa ya oda snacks, soyayyen kaji da lemuka da ruwa. Kamar yadda ake yi ga al'ada, ya sa aka zuba su bayan motocin da aka zo kawo lefe da su ba tare da sanin kowa ba. Don mutum biyar ne kaɗai suka zo kawo lefen. Bayan sun yi sallama da iyayen Isha ne yake ya kira wata ƙanwar Momi ya ba ta haƙurin rashin sanar da su zuwa kayan lefen, ta ne masa faɗa akan ba a haka. Nan ma dai haƙurin ya sake bata tare da cewa da sanar da waɗanda suka kawo lefen. Tukuicin suna cikin boot ɗin mota. Ya kuma hana ta mishi godiya ta hanyar kashe kiran. Sosai Momi ke mamakin jin abin da Ahmad ya da ƙanwar da ta sanar da ita, haɗe da saka mishi albarka. Sannan ƙanwar ta tafi bayan kalefan da sauri ta faɗa musu cewa saƙon suna cikin boot ɗin motocin kamar yadda yake ta faɗa. Godiya suka yi suna faman washe baki da kuma yabawa ga ahalin na Momi saboda ƙarancin da aka yi musu.
Duk da ba a san da zuwansu ba, ga tsabar kuɗi ₦50,000 da Momi ta ba su tukuicin kai kaya. Bayan sun wuce ne Ariyana ta zage tana ta bubbuɗe kayan tana yaba kyan cike da farin ciki. Momi da ke zaune a gefe tana kallo ta ce, "A gaida anti babba. Naki ke ma na zuwa nan kusa insha Allah." Ta ƙare magana da sigar rarrashi haɗe da ban magana. Dan ta tabbata dole Ariyana za ta ji wani abun a ranta. Ganin ƙanwarta ta samu riya za ta yi aure amma ita tsit. Momi na wannan tunanin a zuciyarta ta jiyo ɗaya daga cikin yan daɗi mai suna Anti Jalila na faɗin, "Ato, ki ƙyale ta dai ta zauna tana zaɓar mijin aure. Har a gama aurar da ƙannenta a koma na 'ya'yanta. Tana nan zaune gida. Shi yasa ni dai Allah ya gani ban ga amfanin kai yaya ƙasar waje cikin Turawa da sunan karatu ba. Su zo girma ya cin musu har su kusa tsofewa a gida babu mashinshini." Rufe idanuwa Momi ta jin yadda magana ta da kan mata zuciya, musamman da aka yi ta a gaban 'yarta. Allah ya sani tana da damuwa akan matsalar Aryana da bata samu mijin aure ba har yanzu. Amma idan ta tuna cewa babu yadda za a yi Allah ya baka 'ya'ya da yawa kuma ya ba kowannen su abokin zama a lokaci ɗaya ba tare da an jarabce ka da wasu daga ciki ba, kamar yadda ya jarabce ta ta wannan fannin ga Aryana, sai ta ji damuwarta ta ragu sosai, musamman da ta lura ga baki ɗaya ta Aryana bata kawo wannan damuwar a gabanta ba. Sai ta tattara komai ta barwa Allah ta haɗe mata addu'a Allah ya zaɓa mata mafi alkhairi. Ganin Aryana ta miƙe tana murmushi, murmushin abin da uwar mahaifin nata ta faɗa ko a jikinta. Asali ma wajen ta nufa murmushi a kan fuskarta. Ta zauna kusa da ita haɗe da kamo hannuwan ta ce, "Anti Jalila, ba fita karatu ke hana samun miji da wuri ba kamar yadda kike tsammani. Wani tsari ne da Allah kan yi ga wasu bayan ne don jarabta imaninsu. Kamar yadda mahaifiyata ta fahimci abin. Aure, haihuwa da kuma mutuwa duka lokaci ne da su. Kuma idan lokacin ɗaya daga cikinsu ya yi, to tabbas ko ana so ko ba a so sai an yi, kamar yadda ni na fahimta. Idan kuwa haka ne, a matsayin ku na iyaye ba hantara ko baƙar magana ya dace ku yi wa 'ya'yanku ba akan ire-iren waɗannan jarrabobi. Addu'a da kuma fatan jinkirin ya zama alkhairi shi ya kamata ku yi. Ni ina kyautata Allah zato cewa akwai kyakkyawan dalilin da ya sa ya tsaro mana haka, kuma ina godiya da hakan." Tana zuwa faɗa hakan ta babba na haɗe da iske Mama Karima a kicin da take aiki ta taya ta. A jiya zuciya Mami ta sauke tana jin wani irin sanyi a ranta. Domin wannan abin da ya faru yanzu ya tabbatar mata da cewa babu abin da za a faɗa a riyananta a duk inda ta shiga kan wannan lamarin ya ɓata mata rai ko kuma ya haifar mata da damuwa. An ji Dalila kuwa borin kunya ta shiga yaɗe da migiya tana faɗin, "Ka ga matsalar 'ya'ya su fara gwada tsayi da kai, sai su zo suna nuna maka sun fi ka sanin Allah ko sun fi ka sanin daidai. Ai sai ka kama gabanka ka bar gida. Gashi ka kafin a fara yi maka rashin kunya." Ta ƙare magana tare da ficewa daga gidan tana bambami. Ita dai Mami abin dariya ma ya bata, sauran waɗanda ke falon kuwa suka bi ta da maganganu suna nuna bata kyauta ba. Masu kuma ra'ayi irin nata suka yi gum da baki ba tare da sun ce uffan ba. Ana saura kwana 3 biki, su Walida suka da gida saboda a fara gudanar da tsare-tsaren bikin da aka tanada. Dama tuna an gama raba invitation a birni da ƙauye, gidan rediyo da talabijin da sauran kafafen labarai. Duk inda ka shiga sanarwa auren kawai kake ji. Duk wanda ya san Wahida da Isha idan ya gansu yau ya san ba ƙaramin gyara da kulawa suka samu ba a wajen Gwaggo Bilkisu. Sun ƙara haske da ƙiba sosai, ga baki ɗaya jikinsu ya murmure. "In yi yara na ku ne haka na kasa gane ku daga nesa sai da kuka matso kusa. Kai gaskiya masha Allah, Allah ya saka Gwaggo Bilkisu da alkhairi. Ta gyare ku tsaf kun fito a amaran ku. Irin wannan gyara aka suka ce waɗanda aka canja a fata." Sun koyar da kai suka cike da jin kunya har da Wahida da ta sha kuka sosai da za su dawo. "Dota so nan na ji waye ya taɓa min ki, na ga idanuwanki sun kumbura." Ai kuwa kamar jira take ta fada jikinta tana kuka haɗe da cewa, "Momi, ni ba zan yi auren ba, na fasa. Ina so na koma wajen Gwaggo Bilkisu, ina son na rayuwa da su baffana Na ci gaba da jin sanyin su da na daɗe ban ji ba. Aya haka dota, ko dai kin daina son yara sun ne yanzu? A'a momi, ina son shi kuma ina son su babbana da goggo. To ki ya haƙuri, aure ba zai raba ki da su ba, ko ba zai hana ki je wajen su ba a duk lokacin da kike so. Momi, a'a dota, ya isa haka, ki ya haƙuri kin ji ko? Zan faɗa wa Rai sai dinga kai ki wajen su kullum idan kina buƙata. Ina ce shi kenan. Eh, amma zan dinga kwana a can ko momi? I mana, in dai kika bi mijinki. Tun kwana ma zai baki ki a can. Da haka momi ta samu ta lallaba ta ta shiga wata sabgar daban, ita kuma ta wuce ɗaki ta kira ƙawarta Hajiya Turai. Ta ce ta turo mata 'yan Maidugurin da za ta yi musu gyaran jiki da fata. Sun dawo saboda gobe za a yi buɗar kai, jibi a yi Mother's Day. Gata kuma a yi dinner bayan an ɗaura aure da daddare. Wace gari bayan an kai su kuma sai a yi walima kamar yadda suka tsara. Na haka te sauri ta zo, ba su da wani sauran isasshen lokaci. Babu jimawa ku sai gata ta zo. Ta shiga haɗa turaruka masu kyau da ƙamshi haɗe da dilka. Ta gyara su Isha da Wahida. Ciki da lungu, saƙo da ko'ina. Nan take cikin yini ɗaya sai ga sun sake sauya, duk inda suka wurga wani sihirtaccen ƙamshi ke tashi a jikinsu. Domin ƙamshin har ya fara kama a jikinsu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.